Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajar El Sadiq. Shagwabewa ta ta ce, "Baby, baka duba jikina ba, tunda ka tafi zazzaɓi ya rufe ni." Kallon ta yi a daƙile ya ce, "Sannan Allah ya sawaƙe." Har yanzu tsoron shi take. Cikin in'ina ta ce, "Baby, dan Allah ko zaka kira min Fina ta zo ta taya ni aiki, yau na kasa ko ɗaga tsintsiya." Kallon ta yi a wulaƙance ce, "Daman shara kike a gidan da sai ki fi wata biki shara ba?" Sosai ta ƙara tsorata, gaban ta faɗuwa yake kawai. Cewa take a cikin zuciyarta, "Na shiga uku, kada asirin nan ya fara karyewa. Tunda muke da shi fa bai taɓa yi min complain akan wani abu ba." Amma da yake yar duniya ce, cewa ta yi, "Love, ai yanzu na gyaru, daga yau insha Allah za ka ga canji sosai. Dan Allah please ka kira ta ta zo ta taimaka min mu gyara gidan." Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, sai can ya ce, "Okay, bari na kira Umma sai ta bata mu yi magana." Tukunna ya lalubo lambar Umma da har ya manta yana da ita, ya danna mata kira. Bangaren Umma, tana zaune tana lazimi, tana kuka, tana kiran sunan Najib, tana, "Allah ka karkato min da hankalin shi." Fina ce da ke tsaye tana linke kayan Umma ta ji wayar tana ringin, ta miƙa mata. Sosai Umma ta yi mamakin ganin mai kiran. Cikin sauri ta amshi kiran tare da sallama daga ɓangaren Najib, sai ya ji wata nutsuwa na saukar mishi. A hankali ya ce, "Umma na, ina yini?" Cike da mamaki Umma ji take kamar a mafarki ta ce, "Lafiya kalau Najib, sai yau ka tuna da ni?" Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Shi ma kamar zai yi hawayen ya ce, "A Umma, ban manta da ke ba, ta yaya za a yi ya manta da uwar shi? Dan Allah Umma, daman Fina nake son ta zo, za ta ɗan yi min wani aiki. Dan Allah kar ki ce ba za ta zo ba." Ajiyar zuciya Umma ta sauke, jin ɗan nata ya fara dawowa daidai, ta ce, "To kenan, ga ta nan zuwa." Bayan ta kashe wayar ta kalli Fina ta ce, "Fina, ki je, wai yayanki ya ce ki je za ki yi mishi wani aiki." Turo baki ta ce, "Umma, ni ba zan je ba, da can bai neme ni ba sai yanzu, ni fushi nake da shi, ba zan iya zuwa gidan shi ba tunda suke sanya min ke kuka kullum." Murmushi Umma ta yi ta janyo ta jikinta cikin sigar lallashi ta ce, "Sorry autan Umma da abbanta, ban san ki da fushi ba, ki yi haƙuri ki je, a yanzu yayin ki addu'a yafi buƙata ba wai fushi ba. Baki ga duk zafin fushi na ba, na haƙura na bar wa Allah, dan fushin ba zai ƙare mu da komai ba sai ma raguwa, tunda idan ina fushi da shi hanyar da zai ƙara lalacewa ma kenan, amma kin ga da muke mishi addu'a insha Allahu ya fara dawowa daidai. To shikenan Umma, zan je din." Sannan ta janyo hijab ɗinta ta yi wa Umma bankwana. Fina tun da ta shigo ta ga gidan kaca-kaca, tsaki ta za ta ce, "Ƙazamar banza, wai nan mace ce a gidan?" Ta ƙarasa faɗa tana shan magani. A falo ta tarar da su su duka. Sa'ana ganin ta ta fara mata far'a ta ce, "Oyoyo ƙanwar mu, sannu da zuwa." Ita kanta Fina sai da ta yi mamakin faram-faram ɗin da ta mata. Ita ko murtikewa ta ta zauna tare da kallon yayin nata, tana kau da kai ta ce, "Ina yini?" "Lafiya ƙalau," ya bata amsa tare da miƙewa ya kalli Sa'adatu ya ce, "Zan je masallaci, idan ban dawo ba zan wuce gidan su Habib." Sannan ya kalli Fina ya ce, "Za ki taya ta aiki ne, ba ta jin daɗi. A dawo lafiya," ta ce mishi tukunna ya fita. Tana ganin fitar shi hamdala ta tare da zuwa ta kama hannun Fina cikin salon barikancinta ta ce, "Sannu fa autar mu, kin sha rana, me yasa ba kya kawo mana ziyara?" Cike da jin haushi Fina ta ce, "Makaranta shi yasa bana zuwa, wani aiki ne zan miki dan da wuri nake son komawa." "Ki bari ki huta mana sai mu yi aikin." "A'a, ina sauri ne na gama, faɗa min kawai." "To shikenan, daman share-share ne za mu yi da mopping, sai kuma flowers ɗin ƙofar shigowa falon nan da na ga ciyayi sun fara fitowa za mu gyara, kin gane?" "Okay, da ina zan fara kenan?" "Ki fara da bedroom ɗin yayanki, ni kuma sai na gyara nawa, haka har mu gama." "Okay shikenan," Fina ta faɗa tare da tashi ta je ta ɗauko tsintsiyar tana nufan ɗakin yayan nasu. Tana ganin shigar ta Sa'adatu ta cije yatsa ta ce, "Yau duk tsayarki sai na lashe zamarki." Fina na shiga ta fara tsaki saboda ganin daudar da ɗakin yayi, har mamaki take wai yaya Najib ne mai kwana a ɗakin nan. Yaya Najib da za ta iya cewa duk duniya bata taɓa ganin mai tsaftar shi ba. Tsaki ta yi ta fara share ɗakin. Ta durƙusa tana shara ta hango ƙarƙashin gadon duk ƙura. Zuwa ta yi ta fara ɗaga katifar da ƙyar tana huci tana ɗaga karagar gadon. Karagar ta ja baya tare da zare ido sakamakon layu da abubuwan tsubbu da ta gani a wajen. Dafe ƙirji ta yi ta ce, "Na shiga uku," kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta yi shahada ta yi bismillah. Ta ringa fiddo layun, layu shida, sai wani ‘yar ƙaramar kwalba da rubutu a cikinta. An nannaɗe ta da zare, duk sai da ta fiddo su tukunna ta share ƙarƙashin gadon. Ta yi tsaye tana tunanin yanzu me za ta yi. Cikin sauri ta maza ta bubbuɗe layin dukkansu ta nannaɗe shi kwalbar, kuma ta shiga toilet ɗin ɗakin ta fasa ta, ta zuba shi a toilet ɗin ta yi flushing.
Layin kuma ɓoye su ta yi a siket ɗinta. Cikin tsoro ta fito daga ɗakin, ta yi sa'a Sa'adatu ba ta nan. Maza ta yi ta shiga kicin ta ɗauko ashana, ta bi ta ƙofar kicin ta fita, ta fiddo layukan ta sanya musu ashana. Sai da ta ga sun yi ƙurmus tukunna ta sauke ajiyar zuciya, ta yi hamdala ta ce, "Allah sarki yaya, ashe duk ba cikin hayyacin shi yake komai ba." Tana komawa falo ta ci karo da Sa'adatu, sai da gaban ta ya faɗi. Allah ya sa dai bata ganta ba. Jin Sa'adatu ta ce sannu fa, ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Yauwa, na gama gyara ɗakin nashi, sai ina? Sai falo ɗin kawai zaki gyara, ni kuma sai na gyara kicin, tunda na ga mun yi sauri kin gama da bedroom ɗin." Murmushi Fina ta yi ta ce, "To." Sosai Sa'a ta yi murnar fara'ar da Fina ta yi mata, ta ce, "A wannan cikin sauƙi ma zan cimma burina." Bata san Fina fara'ar ta mugunta ce take mata. Tana fita falon ta ɗauko ƙaramin masassaɓin da ta gani a gefe, hakan nan ba tare da tunanin komai ba ta fara sare ƙofar ɗakin da niyyar gyara, don ita bata iya ba. Aiko nan ta fara sarawa tana rami sosai, gabanta ta faɗi lokacin da ta tono wata kwalba irin wata ta gani ɗazu a ita ma da magani cikinta, sannan kuma ta ga layu wani abu an nannaɗe shi. A tsorace ta dinga fiddo su tana waiwaye kar a ganta. Tana gama fiddowa ta fasa kwalbar, layun kuma ta yaga su, ta yi kutsu-kutsu da su, ta zubar a shara. Duk ta ruɗe ta rikice, a ruɗe ta mai da ƙasar wajen ta koma falon ta ce, "Na kasa wallahi, ban iya ba." Murmushi Sa'a ta yi mata ta ce, "Kar ki damu, bar shi kawai, mai gadi zai yi. Man cewa ne aikin maza ne na sanya ki." Zaunawa Fina ta yi gabanta na faɗuwa. Fridge Sa'a ta nufa ta ɗauko fresh milk ta zuba a cup. Cikin sauri ta zuba ƙwayar wani magani guda biyu ta narkar da shi, tana murmushi ta dawo inda Fina take tare da miƙa mata ta ce, "Amshi ƙanwata ki sha, akwai sanyi, na san kin gaji kina buƙata." Fina daman ƙishirwa take ji, amsa ce ta ce, "Na gode." Sai da ta shanye ta saboda ta ji daɗin ta, ta ajiye kwaf ɗin. Murmushin mugunta Sa'ati ganin Fina ta fara gyangyaɗi. Ba a yi minti 5 ba tuni tun tana gyangyaɗi har wani nauyayyen bacci yayi awon gaba da ita. Ihu Sa'adatu ta yi ta ce, "Sai ni Sa'a, ban taɓa neman abu na rasa ba, yau burina zai cika." A hankali ta ɗauki Fina, duk da nauyin da ta yi a haka ta ɗauke ta ta yi bedroom ɗinta da ita. Tana shiga ta baje ta gado ba tare da ta rufe ƙofofin gidan da na ɗakin ba, ta fara cire kaya. Najib yana cikin sallah ya ji wata zufa na karyo mai, juwa na neman kada shi. Da ƙyar sallah mai sallah sakamakon juya mai da duniya ke yi. Ana gama sallah ya miƙe kenan ya sulale a wajen sumamme. Duk mutanen da ke masallacin hankalinsu kan shi ya koma, nan suka shiga mai fifita, duk sun ruɗe. Liman addu'a yi ta mai, sannan ya umarta da a ɗauko mai ruwa. Ana ɗauko mai, ya jima yana tofawa ruwan addu'a tukunna ya yayyafa mai. Wata nauyayyen ajiyar zuciya suka ga Najib ya sauke, a hankali ya fara buɗe idanuwan shi da suka yi mai nauyi. Ƙarewa mutanen da ke wajen shi kallo yayi, sannan can kamar an tsikare shi ya miƙe a zabure ya fara cewa, "Najimat, ina Najimat?" Kallon shi suka tsaya yi. Liman ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, nan masallaci ne, ana gama sallah muka ga ka sume." Hankalin shi tashi Najib ya fara furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali abubuwan da suka faru suka dinga dawo mai. Jin shi yake kamar wani sabon mutum. A matuƙar firgice ya miƙe ya furta, "Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bai saurari maganganun da mutane ke mishi ba, ya miƙe kamar zai tashi sama yayi gaba. Motar shi da ke fake ɗauka ya ja, bai zarce ko ina ba sai gidansu. Yana hon mai gadi ya buɗe mai. Shi kanshi mai gadi sai da yi mamakin ganin shi. Yana zuwa bai ma tsaya gyara fakin ba, ya wuce fat ɗin Umma. Umma na zaune tana yi wa mai aikin ta bayanin girkin da za a yi da daddare. Najib ya shigo kamar an cillo shi daga sama. Mamaki da al'ajabi ba su gama cika Umma ba sai da Najib ya rugo wajenta tare da rungumarta ya saki kuka da tunda take da girman shi bata taɓa ganin kukan shi haka ba. Sosai yake kuka, ita ma Umma abun ka ga mai raunanniyar zuciya kukan ta fara. Abba ne ya shigo, da ƙyar ya iya rarrashin su. Najib na kuka ya durƙusa ya ce, "Dan Allah Abba, Umma, ku yafe min, wallahi duk abin da na yi ba a cikin hayyacina nake ba, ban sanya aka yi hakan ya faru ba. Umma." Umma na kukan farin ciki ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Hakika duk abin da aka ce Allah an gama magana. Najib, na yafe maka duniya da lahira, baka yi min komai ba, kai ma ina roƙon da ka yafe min. Duk da ni na ja maka wannan alkaba'in, da ban aura maka Sa'adatu ba da duk hakan bata faru ba, amma ishara ce Allah ya gwada min." Najib da duk duniya ba abin da ya tsana sama da Sa'adatu, jin sunanta ma ya tsane shi. Wai shine ya zauna da Sa'adatu gida ɗaya fin shekara 2. A zuciyar shi ya ce, "Lalle yau ko zaki san kin tafka babban kuskure." Sannan ya miƙe a matuƙar zabure yana hawaye ya Kalli Abba ya ce, "Abba, zan je na gida, wallahi yau sai na kashe yarinyar nan." Jin haka ya sanya Abba cewa, "A'a son, ba za a yi haka ba, ka bi komai a sannu." Sannan ya kalli Umma ya ce, "Ɗauko hijabin ki mu tafi gidan nashi tare." Umma tana huci ta ce, "Ai dole ma na je na ci ubanta tukunna." Ta ɗauko hijabin ɗinta, a motar Abba suka tafi. Najib na gaba, zuciyar shi na ta farfasa. Kallon Abba ya ce, "Abba, Najimat fa tana ina?" "Calm down my son, zan yi maka bayani ba yanzu ba." Ba dan ya so ba Najib ya yi shiru, dan babu wacce yake da burin gani a halin yanzu sama da Najimat. Ko da suka isa gidan, Najib ne ya yi saurin fitowa tukunna Umma. Cikin sauri da huci suka nufi falon. Ganin ba kowa ya sanya su afkawa ɗakin da suka gani a buɗe, da niyyar yau sai sun ci uban Sa'adatu. Suna saka kansu ɗakin suka yi tsaye turus sakamakon ganin Sa'adatu da Fina da suka yi tsirara. Sa'adatu na kanta tana alfasha da ita. Sa'adatu na ganin su ta buga uban ihu tare da ɗora hannu a ka. Najib ko shock yayi a wajen, ya kasa koda motsi. Nuna su da yatsa Umma ta fara za ta yi magana, Umma ta kasa, sai sulalewa suka ga tayi a wajen alamun ba numfashi. Ganin sulalewar Umma ya sanya Najib hankalin shi ya dawo jikin shi. Ƙara ya fasa tare da durƙusawa ya fara jijjiga Umma yana cewa, "Umma, ki tashi, kar ki mutu." Sannan ya juya kallon shi ga Sa'adatu da ta rikice. Wani kukan kura yayi tana niyyar guduwa, tsalle ɗaya ya cakko ta tare da buga kanta da bango. Ƙara ta saki. Bai saurara mata Najib ba, saboda a yanda yake ji yau gwara ya kashe ta yayi gidan yari. Buga ta kawai yake yi da bango, rasa ma abin da zai mata yi. Ƙarfen labule ya fusgo nan ya hau maka mata shi tana ihu. Saitin gabanta ya ɗaga ƙarfen tare da maka mata shi a gaban. Wani uban ihu ta buga sakamakon azabar da ta ji, wanda tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin irin ta ba. Najib bai ƙyale ta ba, ƙara mata yi a wurin tare da tutsa ƙarfen a gabanta, sai azababban ihu da ta buga sai da ya kauraye lahirin gidan. A wajen ta sulale sumammiya. Yana shirin ƙara maka mata dan duk ya fita hayyacin shi. Abba da ya shigo bayan ya gama salati da ƙyal ya riƙe shi, shi ma ran shi a matuƙar ɓace ce, "Ka bar ta haka Najib, yanzu babban abin da ke gaban mu, mu yi sauri mu je asibiti don ceto rayuwar mahaifiyarka." Najib na huci durƙushewa yayi a wajen, zuciyar shi na matuƙar tafarfasa. So yake yayi ko da kuka ne ko ya ji sassaucin abin da yake ji. Yace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, hasbunallahu wa ni'mal wakilu." Lallashin shi Abba ya fara ya ce, "Ka yi haƙuri, ka tashi mu yi abin da ke gaban mu a halin yanzu." Duban shi Najib ya kai ga Fina da ke kwance kamar matacciya, ba kaya jikinta. Rumtse idon shi yayi, zuciyar shi na tafarfasa, ya ce, "Ƙanwata mafi soyuwa a raina da matar da Umma ta aura mun, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Dafa shi Abba yayi dan ya kasa ma kallon ko guda daga cikin su, ya ce, "Ka yi ta furta wannan addu'o'in kaɗai sun isa. Ka yi sauri ka sanya wa Fina kaya ka fito da ita, ka fito da ita mu tafi asibiti, ni zan fita da Jidda mota." Abba ya faɗa tare da sungumar Umma yayi waje. Najib ko zuciyar shi na tafarfasa, ya tashi ya ɗauki kayan Fina da ke ƙasa, idon shi ya rumtse a haka har ya gama sa mata. Kallon Sa'adatu ya, zuciyar shi na tafarfasa, ƙwallo da ita tukunna ya ɗauki Fina ya fito da ita. Ya kalli Sa'adatu a ɗakin ya sa ki ƙofar falon ma haka yi mata, sai da ya kulle ko ina tukunna ya fito. Kamar wani zaki haka yake tafiya. Bayan ya shimfiɗe Fina a mota, ya zagaya direba seat ya shiga tare da jan motar. Bayan mai gadi ya buɗe mai ƙofar, zoge glass ɗin motar yana kallon shi tare da nuna mai yatsa ya ce, "Muddin ka sake wani ko wata suka shigo gidan nan, wallahi ka san sauran. Sannan kar ka sake ka bari wata ta fita daga gidan nan, idan ba haka ba kai kanka sai na ɗaure ka." Tukunna ya ja motar a sukwane. Abba dai shiru yana tunanin al'amarin nan, shi kanshi abin ba ƙaramin ƙona mai rai yayi ba. Kai tsaye Najib wani babban private hospital ya nufa da su. Ikon Allah ne kawai ya kai su lafiya inda yake sharara gudu. Suna isa, nurse guda biyu aka turo da keken tura marasa lafiya, aka shiga da su Umma da Fina. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara ba su taimakon gaggawa, musamman Umma. Najib ya kasa zaune, ya kasa tsaye. An kai mintuna tukunna doctor ya fito ya ce su biyo shi ofis ɗin shi. Bayan sun zauna ya ce, "Heart attack ne ta samu sosai, wanda in banda an yi gaggawar zuwa asibiti zuciyarta za ta iya bugawa, don an yi mata wani abu ko ta kalli wani abu ne da zuciyarta ta kasa ɗauka wanda ya girmi tunaninta. Amma yanzu mun yi ƙoƙarin mu wajen ganin mun daidaita bugun zuciyar tata, mun yi mata allurori, amma gaskiya za ta kai sati guda ko biyu kafin ta tashi. Insha Allahu idan da rabo sai ku ga ta tashi." Najib kama hannun likitan yayi ya ce, "Doctor, ka taimaka kar ka bari Umma ta mutu. Wallahi ta mutu ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ka taimaka min ta samu lafiya." Dafa shi doctor yayi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu za a dace. Amma zan baku wata shawara.
Ciwon nata ya yi wasu sosai, daman da abin da ke damunta shine ya haɗu da na yanzu suka kusan tarwatsa mata zuciya, dan kaɗan ya hana zuciyarta bugawa. Akwai wata babbar doctor a India wadda abin da ta karanta kenan, kuma gaskiya ni na ga wanda ciwon nasu ya mafi wannan baiwar Allah, mun tura su asibitinta, cikin ikon Allah sun warke garas. Ina ba ku shawarar in dai da hali kawai ku kai ta can, insha Allah za a dace, sai dai samun ganin ta ne yana da wahalar gaske. Cikin sauri Najib ya ce, "Doctor, ka tabbatar?" Ina tabbatar, dan ban taɓa ganin wanda suka je suka dawo ba tare da sun warke ba. In dai haka ne to dan Allah ka yi mana hanyar da za mu samu ganin doctor ɗin cikin sauri da sarar mun ji. Wannan ba damuwa ba ce, akwai wani aboki na Junaid, ni ma shi yake mana hanyar tura mutanen mu asibitin, zan ba ku nambar shi, in dai kun samu ganawa da shi to shi zai haɗa ku da ita, sannan zan yi mishi bayani, insha Allahu ba matsala. Godiya Abba da Najib suka yi wa doctor bayan ya ba su nambar Junaid ɗin, shi ma kuma ya kira shi ya yi mishi bayani, ya ce ba matsala, zai yi musu booking zuwa gobe za su iya tawowa. Najib daga wurin doctor bayan ya je wajen Umma ya yi mata addu'ar samun sauƙi. Ɗakin da aka kwantar da Fina ya wuce, kwance tare da ita har lokacin da drip a hannunta. Nurse ya kira ya ce, "Wai ya aka yi har yanzu bata tashi ba? Ku yi mana bayanin abin da ke damunta." Nurse ɗin ce ta ce za ta farka, an ba ta maganin bacci ne mai ƙarfin gaske, amma mun yi ƙoƙari mun yi mata allura, za ta farka nan kusa insha Allah. Okay, to kun duba lafiyarta ba matsala? Eh, mun duba ta, lafiya ƙalau. Abba ne ya shigo shi ma bayan ya binciki lafiyarta, wayarsa ya ɗauko ya ce, "Ina ganin bari na kira Amina ta zo ta zauna wajenta." Sai sannan Najib ya tuno da Anti Amarya. Abba sai da yi mata kira huɗu, a na biyar ɗin ya ci sa'a ta ɗauka, nan ya yi mata bayanin suna asibiti sun kawo Fina da Umma. Salati ta yi ta ce, "Wani asibiti ne kuke?" Nan ya faɗa mata inda suke. Ba a yi minti 20 ba sai ga Anti Amarya ta zo bayan ta tambaya an nuna mata wajensu. Tana shigowa ɗakin Najib ya sunne kai dan mugun nauyin haɗa ido da ita yake. A sanyaye ya gaishe ta ta amsa. Abba ko da ya tuna ya sake ta, nadama da dana sai da ya iya amsa gaisuwar da ta yi mishi. Bayan ta tambaye shi ne me ya faru, nan ya yi mata bayanin komai, bai ɓoye mata ba. Inna lillahi kawai take ambata, dan ita kanta abin ya daki zuciyarta. Addu'ar fatan samun lafiya ta yi musu ta ce, "Ni zan zauna da Fina ɗin, in ba damuwa har ku dawo." Godiya Abba yi mata sosai dan bai ga alamun riƙon abin da yi mata a fuskar ta ba. Suna haka suka ji farkawar Fina da salati a bakinta, duk sannan suka shiga jera mata. Ita ko kallon su ta tsaya yi tana kallon inda take. A hankali ta kalli Abba ta ce, "Abba, me ya same ni na ganna a asibiti?" Kasa furta ko kalma ɗaya Abba sai kallon ta da ya ce, "Yanzu ba lokacin amsa tambayoyi ba ne, ya kike jin jikin naki?" "Ba abin da nake ji, Abba," ta faɗa tana kallon Anti Amarya da ta yi mata murmushi. "Alhamdulillah, to bari na je masallaci mu dawo." A tare suka fita da Abba da Najib. Suna fita Anti Amarya ta koma gadon Fina tare da yi mata sannu, ta amsa mata tare da cewa, "Na yi missing ɗinki, my mom." Murmushi ta yi mata na ƙarfin hali sannan ta ce, "Bari na kira nurse ta zo ta cire miki drip ɗin." Anti Amarya na fita ta je ta kira wata nurse a hanya ta ce mata, "Dan Allah idan kin shiga ki duba min ita sosai, ki duba min ki ga ba abin da ya taɓa martabar ta." To shikenan, ba damuwa. Suna shiga nurse ɗin ta duba Fina wanda da ƙyar ta yadda ta duba ta, sai da Anti Amarya ta sa baki. Murmushi nurse ɗin ta yi ta ce ba abin da ya same ta, lafiya ƙalau take. Hamdala Anti Amarya ce ta ce, "Allah mun gode maka." Dama ta ji an ce ba a rasa budurci, amma yanzu gwari da ta tabbatar. Ranar Anti Amarya ta dinga kula da Fina. Wadda ta tambaya ina Umma take, ce mata aka yi tana nan lafiya, sun yi tafiya ne. Ranar su kai da Kadi suka zo har da Hajiya bayan sun duba Umma sun sha kukansu, nan suka nufi inda Fina take suna kuka. A lokacin ne Fina ta san halin da ake ciki da ba a faɗa mata ba, aiko ta sha kuka kamar ranta zai fita. Ai taro sai ya koma inda Umma take, dan can suka tare har Fina da ta rungume ta tana kuka. Sa'adatu kawai take tunowa tana kukan abin da Sa'adatu kawai ta yi, tana jin zuciyarta na ta farfasa. Kairat ko har gidan ta je don ta ci uban sa'a, mai gadi ya hana ta shiga saboda bin umarnin ogan shi. Ciro mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.